الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina kazzabu, waɗannan da suka ƙaryata, wallazina kazzabu bi ayatina, waɗannan da suka ƙaryata daga ayoyin. A nan ayatuna shi ne malamai suka ce alƙur'ani wal mu'jizat, alƙur'ani da mu'jizoji da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabi alaihi salam. Allah ya ba annabi alaihi salam alƙur'ani yana karanta wa mutanen Makka, amma suka ƙi yin imani da shi. Sannan sun nemi ya musu wasu mu'jizoji, annabi alaihi salam ya yi, suka yi imani, suka ƙi yin imani da shi, har suka nemi ƙarin wasu mu'jizojin wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi wato ba annabi alaihi salam izinin da wato yi musu wa'annan mu'jizojin. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ce waɗannan da suka ƙaryata da ayoyin. Wasu malaman suka ce a nan ayoyinmu ana nufin annabi alaihi salam, waɗanda suka rasa gaskata annabi alaihi salam, ya musu azab, azaba za ta shafe su, bima kanu yafsukuna, saboda abin da suka kasance suna aikata na kafirci. A nan Allah sai ya amfani da kalmar ya musu. Dama a baya mun yi magana cewa akwai allamsu, akwai almasu. Muka ce almasu a ammu min allams. Abin da ake cewa allamsu shine wato mubasharatul jismi bil yad, a shafa jiki da hannu, shine lamsu, shafa ke. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala sai ce ya musu azab, wato azaba za ta shafe su. Sai aka yi wato isti'ara. Dama Laraba suna amfani da almasu, suna itilaƙinta akan abin da ya shafi mutum na cuta ko sharri, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, ma'ana waɗanda suka kafirta azaba mai raɗaɗi za ta shafe su. Da haka ita almasu ɗin ana amfani da ita akan abin da ya shafi mutum na sharri. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya musu azab, wato azaba za ta shafe su. Bima kanu, nan ba ɗin lissababiyya ce, ma masdariya ce, kana ita kuma khabariya ce, amma ta zo a mudari'iya a muhallin da take nuni, ishara take yi akan wato at-tahqiq, at-takrar wal mujaddad. Ma'ana Allah subhanahu bima kanu, saboda abin da suka kasance suna aikatawa, bi sababin ma kanu kenan, bima baɗin sababiya ce, azaba za ta shafe su saboda sababin wannan fasikancin da suka yi. To kana ɗin tana nufin wato kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kana Allahu ghafurar rahima, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Ma'ana duk sanda wato kuka nemi gafararsa zai yafe muku. To haka duk sanda wato kuka kafirce masa, to Allah zai muku azaba. Ya musuhumul azab, wato azaba ta shafe su bima kanu yafsukuna, saboda abin da suka kasance suna aikata na fasikanci. Alfisku shine a larabci ko kuma abin da isti'malin alƙur'ani ya nuna Kufru wa mujawazatu hududillahi ta'ala shine alfisku, kafirci da ƙetare iyakokin Allah. Allah ya ce ka a aikata kaza, mutum ya aikata, to ya zama fasiki. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna, shine alfisku. To Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ce mana qul la aqulu lakum. Annabi alaihi salam ya gaya musu, ya gaya wa mutanen Makka, la aqulu lakum indi khaza'inullah, ba na gaya muku cewa wato taskokin Allah suna wurina, wala a'lamu ghaib, kuma ba na ce muku na san gaibu, wala aqulu inni malak, ba na cewa ni mala'ika ne, in attabi'u illa ma yuha ilayya, wato ba abin da nake bi face abin da aka yi min wahayi zuwa gare shi. Kul hal yastawi al-a'ma wal basir, ka ce shin wato makaho da mai gani za su daidaita? Za a daidaita mai gani da wato mara gani? Hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkaru, shin ba kwa tuntuntuni? To ana Allah ce ka gaya musu qul la a'lamu al-ghaib, qul la aqulu lakum indi khaza'inul lahi, ma'ana ka gaya musu cewa taskokin Allah ba sa wurina, ma'ana mafatihul rizqi li uqdiyakum, ba na ce muku taskokin arzikin Allah suna hannuna bare in dinga babban. Ma'ana annabi alaihi salam a nan ya kore wa kansa uluhiyya ta Ubangiji, cewa shi ba Allah ba ne. Shi ne qul la aqulu lakum indi khaza'inullah, kore wa kansa uluhiyya ne. Tunda wato.